Wata rana Zulƙarnaini ya fita wani rangadi, ya yi gabar, ya yi yamma, ya kewaya. A cikin tafiyarsa sai ya ƙulla kan waɗansu mutane. Fa'at ba a sababan hatta idza balaga baina saddain.
حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما.
Atuni zubar alhadid.
آتوني زبر الحديد. حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا. حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا.
Allahu akbar.
فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
To a cikin wannan tafiye-tafiye da Zulƙarnaini ya yi, fa'at ba a sababan, sai ya bi wata hanya. Hatta idza balaga baina saddain. Zulƙarnaini yana tafiya da shi da tawagarsa sai ya isa tsakanin waɗansu manyan duwatsu guda biyu. Wa wajada min dunihima qauman, a gaba ga waɗannan duwatsu sai ya samu waɗansu mutane. La yafqahuna, la yakaduna yafqahuna qawla, ba su iya fahimtar maganarsa. Kun gane? Kamar a shiga jeji, ai za a je a yi kicibis da waɗansu ƙabilu a gun suna rayuwa. To yana wannan tafiya hatta idza balaga baina saddain, har lokacin da ya isa tsakanin waɗansu manyan duwatsu guda biyu, waje da min dunihi ma qauman, sai ya samu waɗansu mutane suna rayuwa a gun, la yakaduna yafqahuna qawla, ba su iya fahimtar maganan da yake yi. Haka dai da kwatance da nune-nune har suka yi mishi bayani. Abinda suka ce mishi, qalu ya zal qarnayn, suka ce ya zal qarnayn, inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardi. Suka ce kaga Ya'juju da Ma'juj suna nan a bayan wannan dutse, mufsiduna fil ardi, suna mugun barna a bayan ƙasa, sukan shigo nan garuruwanmu su karkashe mana jama'a, su kwashe mana dukiyanmu, su zub da jinin jama'armu. Fahal naj'alu laka kharjan, shin ba ma haɗa maka wani haraji ba, ba ma haɗa maka wani kuɗi ba, ala an taj'ala bainana wa bainakum saddan, akan ka mana wani toshiya tsakaninmu da Ya'juju wa Ma'juj, saboda su daina shigowa suna zub da jininmu? Ƙala, sai ya ce musu, ma makkanni fihi rabbi kai, ya ce na fi ƙarfin in karɓi abun hannunku, damar da Allah ya ban, ya ce shi ne mafi alkai. Ai abin kunya ne mai mulki ya karɓi kamisho a aikin da ya ma talakawansa. Idan an yi kwalta za a cire mai kamishonsa, akwai percentage ɗinsa. Ai daga lokacin da duka al'ummar da kake mulka idan ƙasa ce, duka al'ummar da kake mulka idan jiha ce, ko ɗan shaye-shaye ka gani a jihar, ranka ya daɗe, akwai kuɗinsa a hannunka, da iliminsu, lafiyarsu, ruwan da za su sha, dukkan abin da ya shafi kyautata rayuwarsu. Allah ya zaɓe ka, aka ɗauki dukiyarsu biliyoyi aka danka a hannunka, kuma ka musu aiki ka cire kamishonka bayan akwai naka. Ai lokacin da aka kawo ma wannan percentage, ranka ya daɗe, ka karɓa, kai kanka in ka shiga ɗaki ka tabbatar ma kanka kai mutumin banza ne. Ka yarda kai mutumin banza ne. Kai ne mai ba da aikin, kai ne mai sa hannu a yi aikin, kuma a yi aikin a kawo ma kamishin aikin. Me ka rasa? To abin da suka gaya ma Zulƙarnaini ke.
Fahal naj'alu laka karjan? Ai kun ji Ya'juju da Ma'ajuju kisa suke musu ko? Zubar da jininsu suke yi. Suka ce inna Ya'juja wa Ma'ajuja mufsiduna fil ardi, suna mana mugun barna a bayan ƙasa. Fahal naj'alu laka karjan, shin ba ma yanke wani kuɗi mu baka ba? Ala an taj'ala bainana wa bainakum saddan, akan ka mana aiki ka toshe mana tsakaninmu da su. Kamar fa kwalbati ne ko gada ta yanke a wani gu, a zo a yi gungu, mutanen su zo su roƙa a gwamnatance, a hukumance, suna so a musu hanya. Sai suka ce za mu ba da wani abu. Kala ya ce musu mamakan fihi rabbi kaira. Ya ce musu dama da Allah ya ban in zama shugaba jagora a kanku, ya ce ai ya fi alkhairi akan abin da ku aka baku. To kaga ko da mulkinka ba mulki ne na addini ba, amma in kana ɗan jin wa'azin ai zai setinka. Domin shi Allah idan democracy ta baka dama ka yi zalunci, Allah zai ce to tunda a demokradiyya ne na yafe maka? To irin wannan percentage ɗin kuma illa man rahimallah, sai wadda kawai Allah ya tsarkake. Ya ce musu mamakanni fihi rabbi khair, dama da Allah ya ban, abin da Allah ya ban na iko da ilimi da fawa, ya ce shi ne mafi alkhairi. Fa'a'inuni bi quwwa, ya ce sai dai ku taimaka kuma da ƙarfinku a yi aikin, amma karɓi wani abu a hannunku babu, amma dai aikin ku zo mu yi da ku. Wannan kuma yana daga cikin ɗabi'a ta suma mutanenmu. Kwalbatin anguwansu zai toshe, ba za su taɓa haɗuwa zo su yashe ba, shi ma suna jira gwamnati ta zo ta yashe musu. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Shara zai cika musu anguwa, ya zam zai fantsama wata cuta a tsakaninsu, ba da su iya zama su yi tunanin yaya da su magance matsalar ba. Suna jira gwamnati ta zo ta kwashe musu, in ba ta kwashe ba sun haƙura da wannan yanayi da za su rayu a ciki. To wannan kuma waɗanda ƙauyawa wadda ba su da wayewa suke wannan rayuwa. Fa'a'inuni bi quwwa, ya ce to ku taimaken da ƙarfinku, zan muku shinge, zan katange tsakaninku da su, amma ku zo a haɗu a yi aiki. Aj'al bainakum wa bainakum saddan ko radaman, zan sa kariya toshiya tsakaninku da su. Sai ce atuni dubar alhadid, ya ce ku je ku kawo mun guntayen karafa. Daga lokacin rangadi ya tsaya, aka tsaya sai an yi aikin nan kafin a wuce. Hatta idza sawa baina sadafain, haka Zulkarnaini ya dinga jera karafa sai da ya daidaita tsakanin wancan dutsen da wannan dutsen, an yi shi yadda ba wadda ya isa ya haura. Qala atuni ufrik alaihi kitiran, ya ce to ku kawo mun ruwan dalma in daure shi da shi. Aka yi katanga ta katangu ta ginu. Sai ya ce musu fa masta'u an ya zaharuhu wa mastata'u lahu naqaba, ya ce ba da su taba iya hauro shi ba, kuma ba da su iya huda shi ba. Sai musu ban kwana ya wuce. Ya tsare jinin mutanensa ko bai tsare ba? To idan Allah ya baka mulki, ranka ya daɗe, waɗannan bayi maslaharsu ake so ka tabbatar a musu adalci cikin hukunce-hukuncenka, jagorancinka, ya zama akwai adalci akan waɗannan bayin Allah.